Ka ce Kwankwaso Madugu.
To Madugu.
Zaɓen shugabannin ADC na Kano yayi adalci.
Allah sarki.
Domin kaso 80 aka bashi, amma ya ce a rage a ba saura, a bashi da 60.
Allah sarki. To Kabiru.
Na'am.
Waɗannan ne fa na masu tsuntuwa.
Ya ne faɗan masu tsuntuwa?
Muna tafiya sai na ce na tsinci miliyan 1. ₦100,000 zan baka, har ta kai mu da dambe. Wani zo ya tarar da mu ya ce me kuke faɗa, ya ce akan miliyan 1 ne. A'a, to miliyan 1 da aka yaya, ya ce wallahi tafiya muke, ya ce in muka tsinta 100,000 zai ban yi, kuma na ce ban yadda ba, muka fara faɗa. Ya ce au ina miliyan 1, suka ce ai zancen tsintuwa ake yi. To abin dariya in ji babba ya ce to yara Allah ya yi muku kuruciya sai yaro.
Na baba, na baba, duniya
Yanzu kaga yanzu in banta abin Kwankwaso ana ruwa ya ci makaɗi kana ganga ta fashe. Kai da ake cewa jam'iyyar nan babu kana na karɓi kaso kaza, a wannan garin ka karɓi kasan, ka bar kaso ka tafi gurin kaso, kaso ya ƙare baka sani ba. Allah dai ya shirya mana jama'a. Muna ta roƙon Allah ya ƙara Tinubu shekara 4 a Najeriya. Gyaran da ya ɗauko Allah ba da iko a gyara ƙasar nan dan arzikin Annabi Muhammadu. Muna ta roƙon Allah. Allah muke roƙo yadda ya bashi ya ƙara masa shekara 4. Kuma abin da yake damun Najeriya muna roƙon Allah ya yaye mana. Allah ka yaye mana wannan bala'i na Najeriya kala kala, Allah ka yaye mana shi.
Alhaji Garba, ina matsayin sallah mai rabkanuwa kuma an ce gyara, ya ce yana ji yana sani ba zai gyara ba.
Ai saboda an san zai rabkanuwan ne ma aka tanadi gyaran, aka ce da kabli da ba'adi. Kaga ai wani abu ne da Allah yake hutar da bayansa ko Kabiru?
Amma idan aka ce gyara ya ce a bar shi haka fa.
A'a, ai shi malam liman an maƙuzuri. In ma yace shi bai rabkanuwa ba bai tuna ba, sai kai salama ka in yi salama. Yayi sallar ku ta yi. Ai ba buƙatar shi sallar gaba ɗaya ba Allah ne yake karɓa ba, Allah ake sallata ba Kabiru.
Yan bawa ya mafarkin sarauta yana nufin zai samu kenan?
An san ta yake yi. Duk abin da kake so sai kai mafarki da shi. Baka ga gwanin hawa jaki ba sai mafarki ya ganya kan jaki? Kabiru.
Makawan da yace ka bashi aran madubi, me za ka faɗa masa in kai ne?
To a cin mutunci ne makawo ce a ramin madubi, sai ka ce da wannan idon za ka gani.
Garba Kore ya ce masu kuri da kirari a cikin gari cikin fahari ya kamata dai a yi haƙuri domin haɗari da garari na faɗuwa zaɓe dole ta riga ta faru. Tunda 'yan sabuwar tafiya sun tono faɗa da aljan wanda ba gani ake ba balle a raba. Yana mai cewa da ikon Allah shugaba Tinubu sai dai a jira a tara a gaba, amma dai babu shakka yana kan layin nasara a zaɓen da ke tafe.
Muna ta roƙon Allah ya ƙara Tinubu shekara 4 a Najeriya. Gyaran da ya ɗauko Allah ba da iko a gyara ƙasar nan dan arzikin Annabi Muhammadu. Muna ta roƙon Allah. Allah muke roƙo yadda ya bashi ya ƙara masa shekara 4. Kuma abin da yake damun Najeriya muna roƙon Allah ya yaye mana. Allah ka yaye mana wannan bala'i na Najeriya kala kala, Allah ka yaye mana shi.
Alhaji Garba, ina matsayin sallah mai rabkanuwa kuma an ce gyara ya ce yana ji yana sani ba zai gyara ba.
Ai saboda an san zai rabkanuwan ne ma aka tanadi gyaran, aka ce da kabli da ba'adi. Kaga ai wani abu ne da Allah yake hutar da bayansa ko Kabiru?
Amma idan aka ce gyara ya ce a bar shi haka fa.
A'a, ai shi malam liman an maƙuzuri. In ma yace shi bai rabkanuwa ba bai tuna ba, sai kai salama ka in yi salama. Yayi sallar ku ta yi. Ai ba buƙatar shi sallar gaba ɗaya ba Allah ne yake karɓa ba, Allah ake sallata ba Kabiru.
Alhaji Garba, ana tafiya mota birki ya shanye a gangara, kai kana kallon cewa a ci gaba da tafiya a haka?
To ya zaka dakata tunda ba birki ko ba za ta tsaya ba, ya in ka gaba da hawara ma a tsaya za a tsaya ne? Eh, ka mace an rasa birki kuma ga uwar gangara ko?
To amma mai bayan wala daga yake takama da shi da cewa a ƙara masa shekara 4.
Fatan alkhairi iya Tinubu da Najeriya. Me laifi? Ai fata ne. Fata yayi Allah ya yarda. Shine magana kawai.
Za ka iya gaya min wasu abubuwa guda 4 da ya kamata a ƙara mai shekara 4?
To ce aka yi Najeriya ma ba za ta kawo yanzu ba ko? A baya. Najeriya ma a baci aka yi masana ne suka dinga kiyasi irin wannan masu zancen kaji naji ɗin nan irin abin da na ga dama in shata faɗa ko?
Masu bugun ƙasa na kansa da bayara kenan.
Yawo suka ce to duka alamu ƙasa ma Najeriya nan da shekara 1 za ta ruguje tun kafin zaɓe. Kuma ta kawo yanzu an shekara 3 ta ruguje ba tun ba bai ƙoƙari ba.
Ɗaya kenan.
Mu iya wannan ya isa ba sai ka ɗauko ka daɗa ba, ai daman mulki in ka karɓe shi ka karɓi tashin hankali, kuma duk wanda yake sa rai da mulkin ka ne zai mar alfarma, to shi ma yana cikin tashin hankali.
Dan makaho ya ce zai sayi tabarau, neman ƙarin duhu ko haske wanne ne a ciki?
A an yaso ya ai ba sa da zai yi, zai je garin da ba san makaho ba ne shi sai ya ta barazana. Duk wanda ya gani zai dinga sannu mai gida yana miƙa mar hannu. In ya ki karɓa kuma ya ce wannan ya wulaƙanta da duk ba sani ba, ya yi barazana ya bulle. Kabiru.
Kana kallon cewa barazana za ku yi 'yan Najeriya su ƙara ara muku shekara 4 kenan?
Magana kai akan makaho, me na barazana? Barazana 'yan Najeriya ba su suke mana barazana ba?
To 'yan Najeriya an ce suna da idanu ba za su ƙara yadda a jefa su a rami ba a yi.
An wa baban gida wannan yana shugaban ƙasar soja, an wa Sani Abacha yana shugaban ƙasar soja, an wa baban gida yana shugaban ƙasar 'yan siyasa, an wa kowa, an wa Buhari, an wa Jonathan. Nan ba me yasa ba za a yi bar ba? Najeriya ku zaɓi abin da kuke so Kabiru.
Alhaji Garba, me yasa wanda bai san hanya ba ya fi kowa saurin bayar da umarni idan ana tafiya?
Jagora ne shi, amma bai san hanya ba, tawaga ce da shi, to kuma umarni aka ga jagora ne yake bada umarni ko ba haka bane?
Yanzu in ka ce da Tinubu ya gaya maka hanyoyin da suke Dawakin Tofa, lungu da saƙo. A kaga in ya zo a matsayinsa na shugaba, an ya ce da kai jama'a ku zo ku taso ku to, sai ya ce Kabiru nuna mana hanya, bai laifi ba, ai ba gazawa ba.
Alhaji Garba, babban abin tausayi, jam'iyyar APC tana cikin matsala.
APC to.
Domin a wannan rana an je tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasir El Rufa'i yana ambata babban taron da jam'iyyar ADC za ta gudanar a zaman kotun da aka gurfanar da shi fa.
Ai da ita yake kwana, da ita yake tashi. Ita ce a zuciyarsa. Kuma dan Allah dan Annabi, idan mutum ya ci dambu da mai ya ƙoshi, bai sha ruwa ba ya kwanta, ba mafarki zai yana ta shan ruwa ba, Kabiru? Kaga. Su waɗannan mutane kai musu uzuri, ba sa cikin hayyacinsu. El Rufa'i, addu'ar da zamu yi, Allah ya fidda shi daga halin da yake ciki, ko ba haka bane?
Alhaji Garba, kaji ɗan kishin ƙasa yana fama da azabar da aka jefa shi, amma kaji neman mafita yake wa 'yan Najeriya.
To Najeriya ai wayo uku ne da mu. Akwai ɗan kishin ƙasa, akwai ɗan kishin tuwo, akwai ɗan kishin addini. Kuma wanda kowanne da kishin wannan abin zai yi arziki, da kishin abin zai cuci jama'a. Ai ƙasa muna jin tausayin ƴan ƙasa, a ba su ƙasa, a karɓe ƙasa, da sun karɓa kuma sai su mana azaba da ta fita jiya, haka aka yi.
Alhaji Garba, tambaye ka.
Ina jin ka, Kabiru.
Idan bawa ya mafarkin sarauta, yana nufin zai samu kenan?
An san ta yake yi. Duk abin da kake so sai kai mafarki da shi. Baka ga gwanin hawa jaki ba sai mafarki ya ganya kan jaki? Kabiru, ai kaga abin da yake ranka da shi zaka kwanta, da shi zaka tashi.
Alhaji Garba, kana tsammana irin wannan tsarin Najeriya da kuke so ku ƙara dafe ta, kun shirya mata kuwa?
Da gasken gaskiya hannun mu fa take, kuma mu muke mulkarta. Zaton mun hirya mata ma, ai da shirin mu ne ma yake bamu da ba mu zo ba.
Ta harfa manta ƙwace gori ba hannun kuturu ba wuya ba sai an taru.
Shi ko ka kuturu ko bai iya dama fara ba zai iya zubarwa, ko ba komai. Eh, in bai iya dama fara ba ya sa dungoye da ke ƙwarya ta zube, uban kowa ya rasa.
Ba shi dai Malam Nasiru El Rufa'in ya ɗan ƙara yin magana duka dai a wannan rana.
Ya ce me?
Ya roƙi a soya masa alƙali domin ya fahimci cewa ba lallai a yi masa adalci.